Alhamdulillah, alhamdulillah, bayan da 'yan majalisar jam'iyyar PDP suka tashi wannan zama, inda shi mai girma speaker ya nemi cewa a tafi tsawon minti, a tafi minti 30 a dawo, tun bayan da 'yan majalisar PDP suka nuna cewa ba su yadda a kawo wani ƙuduri wanda zai kawo wa masarautar Kano tilas ba da jihar Kano baki ɗaya. Hakika yau a 'yan majalisun jihar Kano sun ciri tuta matuƙa domin sun nuna su ƙwararru ne, gogaggu ne, kuma horon Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ne. Hakika sun fito sun nuna ƙin amincewarsu ga kawo wannan ƙuduri, wanda alhamdulillah cikin wannan abu inda kuka gani kamar yadda ya gabata a baya, har kokawa ce ta ɓalle a cikin wannan majalisa, inda 'yan majalisunmu na ƙananan hukumomi 12 da wasu na jam'iyyar da kuma wasu na jam'iyyar APC guda takwas wanda suka yi ƙoƙari wajen ganin cewa sun hana wucewar wannan ƙuduri ko kuma kwamitin da aka kafa akan ya binciki sarki, sun hana shi motsi domin rashin adalci ne ƙarara za a kawo shi. Wanda a yanzu haka da kuke gani 'yan majalisunmu ne suka ƙi fita daga majalisa domin kada ma su tafi hutu a kuma yi abin da aka yi a hana su shigowa bayan sun dawo daga hutun rabin lokaci. Hakikanin gaskiya yau ba abin da za mu ce da waɗannan 'yan majalisu. Yau sun nuna mana aikinsu na majalisa kuma sun yi iya ƙoƙarinsu, muna godiya hakika, musamman 'yan majalisunmu Nasarawa, Ungwaggo, Kumbotso, Fage, a Dawakin Kudu da Tarauni, sannan ga mai gayya mai aiki a Isyaku Ali Ɗanja, former speaker na jihar Kano, sannan akwai wannan mai sunan ɗan ƙwallon wato Messi da aka sani, sannan fa kumanta akwai Lawan Usaini Dala, sannan akwai ɗan majalisar mu Bebeji, sannan na hango Fammar shi ma a gefe ya taka muhimmiyar rawa gani, sannan sauran gaba ɗayansu babu wanda bai taka muhimmiyar rawar gani ba domin ganin cewa abin nan bai yi ba. Na hango wannan na Baba Taimako da ake faɗa, wanda shi ma hakika ya yi playing significant role domin ya hana cewa wannan ya ga sai ya ga bayan wannan sanda, musamman shi da takwaransa na ƙaramar hukumar Nasarawa da Kumbotso, inda suka ce ba zai yiwu a yi wannan zama ba, in dai ana so za a kawo wannan abin dole sai dai a ɗaga shi zuwa ranar Laraba, domin ba su da masaniya a dokar da a ranar Laraba ce musu aka yi a kawo abin ranar Laraba. Saboda haka a yanzu haka abin da ake ciki, sun ki yadda su fita daga majalisa domin kada su fita a zo da wannan kuduri a yi abubuwa, wanda sun yi ƙoƙari ma lallai sai sun cire wannan ɗin majalisar. Hakikanin gaskiya wannan da kuke gani ɗan majalisar Bebeji ne ya cire ma abin sandar inda sandar take domin ba zai yadda a ci gaba. Kuna gani gashi nan ana ɓaɓɓalle ma inda ake ajiye sandar ɗan majalisar Bebeji, domin wannan ba tsari ba ne. Ba zai yiwu a dinga irin wannan tsarin ba, ba zai yiwu a dinga cutar da al'umma ba, domin wannan tsari ne na kawo wa jihar Kano koma baya, na wulaƙanta jihar Kano da lalata alƙiblar jihar Kano. Wannan abu ba zai yiwu ba, wannan ba za mu yadda da wannan tsari ba, kuma ba za mu ci gaba da goyon bayan cin mutuncin al'ummar jihar Kano ba. Wannan ya saɓa wa al'adar jihar Kano, ya saɓa wa al'adar Hausa Fulani, ya saɓa wa al'adar mu ta Hausawa 'yan asalin jihar Kano. Ba za mu yadda da wannan tsari ba, ba za mu ci gaba da goyon bayan wannan tsari ba. Wannan shine abin da 'yan majalisar a mu suka yi. Sun yi, ya zama wajibi mu yaba musu domin sun yi abin da ya dace, sun yi iyayensu wajen ganin ba su bari an ci mutuncin al'ummar jihar Kano ba, sun kuma yi iya, sun yi mai yiwuwa wajen ganin an dakatar da wannan abu. Sannan mai girma ɗan majalisa, tsohon gogaggen speaker na jihar Kano, Isyaku Ali Danja, wannan mutum hakika dole mu yaba masa, da ɗan uwansa Alhaji Baba Taimako, Rabiu Lawan Rabiu Tarauni, Honorable Umar Musa Gama speaker, wanda kuka ga kokawar shi matuƙa a yayin da yake ƙoƙarin ba zai bari a ce an ci gaba da wannan zama ba. Sannan akwai wasu 'yan majalisu na Ƙananan hukumomi magoya bayan jam'iyyar APC, wanda su ma sun yi playing significant role wajen ganin ba su yadda da wannan tsari na banza na wofi ba. Hakika ga sunan a yanzu haka a cikin majalisa, ba za su yadda su fita ba sai sun ga yadda abun zai kaya. Wannan shine abin da ake musamman gashi shi wannan dan majalisa na Kumbotso na Dawakin Kudu, ga kuma dan wasan nan mai suna Messi, wato a Yusuf Babangida Dawo Dawo, wanda shi ma alhamdulillahi mun ga irin rawar da ya yi, ya dinga karanto dokoki, ya dinga kawo misalai da abubuwa, wanda alhamdulillahi ga sunan dai suna ta tattaunawa su ga cewa ba wani abu da ya gaba, ba za su yadda a kawo wani abu da zai cutar da su ba, wanda ba za su yadda su fita ba. Alhamdulillah, ga shi nan dai da kuke gani, a shi dan wasan nan ne Messi, wato Yusuf Babangida Dawo Dawo, yake ta kai kawo a cikin wannan gida. Sannan shi ma ga shi can wannan namba midfielder ɗin nan da kuka sani, wato Lawan Husaini Dala, da ɗan uwansa wato Honorable Umar Musa Gama Speaker Magi da kuka sani da shi, ga kuma Aminu Sa'adu Ungwaggo, ɗan majalisar Ungwaggo, da kuma Mudassir Ungwaggo, Mudassir Kumbotso suke ta tattaunawa. Ga Alhajin Baba a gefe, ga a Dawakin Kudu, ga kuma jagoran tafiyar wato Isiyaku Ali Danja, ga Fammar ma dai ina ganin shi, ga kuma Fage can a gefe, wanda ba su yadda a ci gaba da ba za ma su yadda su fita daga cikin wannan majalisa ba. Sun ce sai sun ga abin da ya ture buzu naɗi, kada su fita a zo da wani son zuciya a rufe majalisa, a zartar da abin da suke da buƙata, wanda insha Allahu abin nan ba zai wakana ba, ba zai yiwu ba. Gashi dai abu ya ƙi yiwuwa, abu ya ƙi ci, ya ci tura. Hakika an dangwala, an kada ƙuri'a cewa masu goyon bayan a ci gaba da wannan zama su ɗaga hannu, inda mutum 17 cikin 40 suka, 17 ne suka ɗaga hannu, sannan kuma sauran gaba ɗaya ba su goyi baya ba. Ana buƙatar a ce dai aƙalla two-third ne. Hakika wannan abu ya kawo tarnaƙi akan wannan abu da suke so su kawo na son zuciya. Wannan abu hakika 'yan majalisa, Allah ya saka muku da alkhairi, mun ji daɗi matuƙa, muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Masha Allah. Za ku ji mu nan gaba da ci gaba da wannan abin da zai wakana idan an dawo tsawon minti 30 daga hutun da aka tafi, wanda shi shugaban majalisa ya ce ba zai yadda a tashi ba, dole sai an dawo bayan minti 30. Duk da cewa an ɗauke sandar majalisar nan da kokawa da ƙyar aka fitar da ita, Kilak ya fitar da ita, amma dai gashi dai muna sauraro. Masha Allah, ku saurare mu, za ku ji mu da ci gaban wannan shiri.